Haka nan yanzu kamar irin abin da za ga yanzu sun fito da shi, ko kwanan nan ko jiya na ga wani yana ta ma'ana irin waɗannan maganganu waɗanda zahirin su halaka ne. Yana magana da sunan ilimi amma halaka ne, cewa hadisan manzan Allah zato ne, cewa dukkan hadisan manzan Allah zato ne. To idan aka ce ma hadisai zato ne, me ake ɗora ka akai? Me natija? Mutum ya zo ce duk hadisan nan da muke karanta na manzan Allah zato ne, wace natija za mu fita da wani result za mu fita da shi daga wannan magana? Ma'ana mu bari, dan bai kamata mu ɗau zato muna yi ba. To kaga yana faɗa da sunan ilimi, alhali inda ilimi daban, inda yi daban. A ilimin ma shi mai wannan maganar, wallahi ba za ka ba shi shafi ɗaya na larabci ya karanta ma daidai ba. Wallahi ina yin rantsuwa wannan dan na bibiya. Amma shi yazo yake cewa wai abin da yake faɗa haka yake, duk hadisan manzan Allah zato ne. Magana ce malamai suke yi, bai fahimce ta ba, bai fahimce ta ba. Maganar ma'ana a cewa akwai zanniyul dilala, akwai zanniyul subut, akwai qat'iyyul subut, magana ce ta ilimi. Ba malamai na nufin zato irin wannan da Bahaushe yake ɗaukan zato ba. Suna magana a zannun rajih, cewa a shari'ar musulunci idan abu 70 cikin 100 haka yake, to ana iya aiki da shi. Shine in sun ce zato, wannan suke nufi. Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni mutum ne. Manzon Allah ya ce ni mutum ne, sashin ku yana kamun ƙarar sashi. Yace amma ƙila ɗaya ya fi ɗaya iya faɗin hujja, sai in mai hukunci da abin da na ji da abin da ya bayyana gare ni, in ji manzon Allah. Mutum biyu za su kawo ƙara, ɗaya ce ya Rasulullah yi min kaza, ɗaya ma ce ya Rasulullah shi yi min kaza. Manzon Allah ya ce to ni mutum ne, zan bi abin da ya bayyana gare ni. Sai manzo Allah ce duk wanda na yanka masa wani haƙƙi na ɗan uwan shi ba da haƙƙi ba, ma'ana a hukuncin da manzo Allah ya ba abin da ya bayyana gare shi, sai ya zamana kuma wanda aka ba abun ba shine mai abun ba, manzo Allah ce to ya sani wuta ya ci. Da wannan ne malamai suke cewa hukuncin alƙali akan wani abu ya ce naka ne kuma ba nakan bane, to wannan baya halatta maka shi a gurin Allah, domin shi alƙali ya hukunci da zahiri ne. Ka ɗau kayan mutum amma ka fi shi iya surutu, ko kana da kuɗi ka ɗau lauya, lauya ya shiga ya juya magana, ya malkwada ya malkwada, an ce naka ne. To kar ka ɗauka wai har a gurin Allah naka ne. A gurin Allah yana nan ba naka bane. Shi kuma abin da alƙali ya in yayi iya bisa hujjojin da suka bayyana gare shi, Allah ba zai kama shi ba. To anan suka ce ai manzo Allah ya nuna mana ana aiki da zahiri, ana aiki da zahiri. Dan gashi manzo Allah ya ce zai yi aiki da zahiri, amma kai da aka ba hukuncin in ka san ba naka bane karkaci, karkaci, dan wannan in ka ci ka ci wuta. So manzo Allah ya nuna yana aiki da zahiri. Sannan duka ma in ka kalli yanzu shaida a musulunci da ake gina shaida, aka ce adali ya zo ya bada shaida, ai kana gane adali ne bisa abin da ya bayyana gare ka, cewa ka gan shi yana gudun manya-manyan zunubai, baya sata, baya shan giya, baya zina, baya lalata, yana yin sallah, yana kusantar Allah madaukakin sarki da ayyuka na alkhairi, sai ka ce wani adali ne abin da ya bayyana gare ni. Amma ai zai iya yiwa ba adalin bane, amma in kai karɓi shaidarsa Allah ba zai ce dan me ka karɓa ba. To irin wannan zanna din malamai suke magana, ba wai suna maganar zato irin wanda Bahaushe zai ce abu ba gaskiya bane, kurin jita-jita ne, ba shi ake nufi ba. To amma an zo ana sa mutane shakka kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin takeici, shi mai wannan magana yana ta kuri cewa shi shekara ma fiye da 20 yana karantar da alfiyar Iraki. Kuma in ka duba alfiyar Iraki din sai ga gaba ɗaya abin da alfiyar ta ma faɗa daban, shi abin da yake faɗa daban. Imamul Iraki da ya zo cikin alfiyar shi, da ya zo kan hadisan sahihaini Bukhari da Muslim, abin da ya fara gabatarwa a baitin waƙar shine ka yanke kai tsaye ƙini da abin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Ya ce ka yanke a kai. Ma'ana su a gurin malamai in ma ana magana cewa ga wani magana zan ne, wani yaƙini ne, wani qat'i ne, amma banda hadisan Bukhari da Muslim, su an riga ana ganin cewa yankakku ne, ya an yadda da su. Dan me? Saboda al'umma ta karɓar ta musu bil qabul. Da haka wani ya zo ya ce ga wani hadisul ahad a Bukhari, da haka hadisul ahad ne ba za mu yi aiki da shi ba a babin aqida. A'a, malamai suka ce Bukhari da Muslim al'umma sun karɓi littafan gaba ɗaya. Karɓar da al'umma suka yi wa littattafan ya sa ko da hadisin ahad ne a cikin Bukhari da Muslim ka karɓa, ka tafi akan matsayin qat'u, kamar yadda Imam Suyuti yake faɗa, ce walaysa shartan adadun wa man sharat riwayat ithnain fasa'idan ghalat.
Yace ba sharadi ba ne hadisi sai mutum biyu sun rawaito zuwa abin da ya sama. Duk wanda ya ce sharadi wai ba za a karɓi hadisi ba sai mutum biyu sun rawaito zuwa sama, to yayi kuskure, yayi kuskure. Ya kawo maganganun malamai cewa za a yanke ko ba za a yanke bai ce wal qat'u zu taswibi, yankewar akan abin da ya shafi Bukhari da Muslim shine abin da yake daidai. To yana da awar kuma ya karanta Alfiya Iraqi. To da dai shirme da maganganu na jahilci, amma mafi munin magana ka ce wai hadisan manzo Allah duk zato ne. Wannan magana ce mai muni, kuma tana kama hannun mutane zuwa ga halaka. Daga cikin irin shirman da ya cewa wai sanadi ma, wai wannan sanadi wai daga baya aka kiro za faɗa hadisi ake ba sanadi. Ya ma jahilci me sanadin? Sanadi ba shine ka faɗi wanda ya gaya ma magana ba, shine silsilatul rijal al-musila ila al-matan, waɗannan jerin gwanan mazajen da za su kai kan matani. A zamanin sahabbai yayin da suke faɗar hadisi, ai sahabi ba wani tsakanin shi da annabi, zai ce manzo Allah ya ce min, ko ce sahabi ya gaya min, shine sanadin. Kuma suna ambato, suna ambato. Wani sahabi zai ce wane ya gaya min. In ba su ambata ba kuma suna karɓa, saboda me? Sun san ba sa yin ƙarya. Ba wanda zai ce manzo Allah ya ce min alhali bai faɗa ba. Da suka zo suna koyawa almajiran, suna gaya musu da sanadi ne, su ce na ji manzon Allah ya ce. Haka suke goya almajiransu. Su ma almajiran da suka zo za su koyar da na bayansu, sai su ce wane ya gaya min, shi kuma ya ji daga sahabi wane, shi kuma ya ji manzon Allah ya ce. Dama abin haka ya taho. Kuma manzon Allah ya faɗi wannan a cikin hadisi, ce tasma'un wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Manzon Allah ya ce tasma'una, za ku ji hadisi, wa yusma'u minkum, a ji a gurinku, wa yusma'u mimman yasma'u minkum, sannan a ji a gurin wanda ya ji daga gurinku. Shine isnadi. Da haka isnadi tun farko akwai shi, ba wai yanzu aka kirkira ba. Wala Allah yana so ya maganar, ya ɗauko maganar Muhammad ibn Sirin, kila ita yake so ya ɗauko, to amma ba haka maganar take nufi ba. Muhammad ibn Sirin abin da yake cewa lam yakunu yasaluna anil isnad, su sahabbai a zamanin su ba sa tambayar sanadi, ba wai cayi ba sanadi ba, ba sa tambaya. Ma'ana da sahabi ya zo ya ce sahabin shi manzo Allah ya ce kaza, shikenan, baya tsayawa ya ce kai wa ya ga ma kai wa. Kun ga ba ya ce ba sanadi ba ne. Ya ce falamma waqa'atil fitna, da fitina ta shigo, wanda malamai sun ta tattauna wace fitina yake nufi. Da fitina ta zo, aka samu masu yi manzo Allah ƙarya, aka samu yan bid'a, sai suka ce sammu lana rijalakum. Da haka da mutum ya zo ya faɗa hadisi, ya ce wa ya gaya maka? Kaga ashe akwai sanadin kenan. Wa ya gaya maka? Wane ne, shi kuma waye? Fa yunzaru ila ahli sunna fa yu'khadhu hadithuhum, sai a kalli ahli sunna a karɓa hadisin su. Wa yunzaru ila ahli bid'i fa yuraddu ahadithuhum, sai a ga yan bid'a kuma ba za a karɓa ba. Kaga akwai sanadin kenan. Sannan daga cikin shirman shi da yayi, wai cewa wai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a rubuta ta ba sai bayan shekara 100 da wafatin manzo Allah. Har yake cewa Abubakar ya umma manzo Allah ya kaura ba a rubuta ba, sai jana Abubakar ya kaura ba a rubuta ba, sai jana Umar ya kaura ba a rubuta ba, sai jana Usman, sai jana Aliyu, sannan Muawiya, sannan Al-Hasan, duk waɗannan sun kaura, Yazid, duk sun kaura, sai zamanin Umar bin Abdul Aziz, ƙarshen daula Umawiya, farko farkon daula Abbasiyya. Haka ya faɗa. Wannan kuskure ne. Umar bin Abdul Aziz bayan shi ma daula Umawiya ta yi shekara 30 da wani abu, domin ba ta faɗi ba sai shekara ta 130 da wani abu daula Umawiya ta faɗi. Shi kuma ya rayu tsakanin shekara 100 100 da wani abu. Sannan kuma magana cewa ba a rubuta sunna ba sai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 100, wannan kuskure ne, kuskure ne. Manzo Allah tun yana raye ake rubuta sunna. Ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah ya ce duk wanda ya rubuta wani abu ba hadisi ba ya goge. Me yake nuna maka? Ana rubutawa. Shi yasa ya ce a goge. Daga baya ko manzo Allah ya izini a rubuta din. Da ya je hajjin bankwana yayi huɗuba, sai wani mutum Abu Sha ya zo ce ya Rasulullah, huɗuba ta yi yawa a gare ni, a rubuta mun. Sai manzo Allah ya ce uktubu li Abi Shahin, ku rubuta wa Abi Shah. Me yake nuna? Ana rubuta. Hadisi da ke cikin Musnad na Abdullahi bin Amr bin al-As, lokacin da Quraisha suka ce mun ga kana rubuta duk abin da manzo Allah ya faɗa, baka ganin mutum ne shi yana daidai yana kuskure? Sai Abdullahi bin Amr bin al-As ya zo ya samu manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ga abin da Quraishawa suke faɗa. Sai manzo Allah ya ce uktub, ka rubuta duk abin da na faɗa, ka rubuta. Fa wallazi ba'sani bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba abin da ke fitowa daga bakina wannan sai gaskiya. Manzo Allah ba ya ce rubuta ba? To duk wannan ba dalilai ba ne. Sannan ya koma cikin Taqyidul Ilmi Littafi ne na Al-Khatib al-Baghdadi, yayi shi ne ma kan rubuta ilimi. Ya ka misalai ne yadda sahabbai suke rubutawa junan su hadisan manzo Allah su aika musu, su rubuta su aika musu. Ya ka misalai ne yadda tabi'ai, almajiran sahabbai, suke rubuta hadisan manzo Allah su aika musu. Me yake so ya ce? Ya karanta ne bai gane ba. Shi abin da yake so ya ce, tadwini, dawwana sunna da irin wannan babi a littafi guda, babi babi, shine aka fara a zamanin Umar bin Abdulaziz, shine aka fara. To shi sai ya ɗauka kalmar tadwin ɗin tana nufin ai gaba ɗaya rubuta, amma ba a rubuta ba sai zamanin, sai bayan shekara 100. Shi kuma tadwini, abin da ake magana tadwinin ta, a tattara sunna a littafi guda, a takaddu, a babubbuka. To wannan shine aka fara zamanin Umar bin Abdul Aziz. Awwalu jami'ul hadisi wal asar Ibn Shihab amiran lahu Umar, kamar da Imam Suyuti yake faɗa. To kaga wannan ana maganar abin da ya shafi dawwana ta a guri guda, amma rubuta ɗaiɗaikun sunna tun zamanin manzon Allah yake yi, kuma sahabbai sun yi, sannan almajiransu sun yi, almajiransu sun yi. Sai ya ce wai aje a duba littafin as-sunna qabla tadwin. Wai in an duba littafin as-sunna qabla tadwin, in ka karanta littafin, wallahi sai an ce maka ga hadisi kana gudu. Miskin, wallahi bai karanta littafin ba. Shi mai littafin as-sunna qabla tadwin, ka je ka sauke shi, yana nan cikin internet. Da ka rubuta as-sunna qabla tadwin na Muhammad Ajjaj Khatib al-Khatib, zaka ga littafin. A muqaddimar littafin ma, daga cikin dalilan da ya sa rubuta littafin, raddi ga irin waɗannan masu cewa sunna ba a rubuta ta ba sai bayan wannan shekaru. Ma'ana raddi ga maganganun sai ya sa ma ya rubuta littafin. To shi kurin qabla tadwin din ya kalla. Ya faɗa a muqaddima, ya ce tadwini, abinda nake nufi da tadwini, a muqaddimar littafin ya ce abinda nake nufi da tadwini shine dawwana sunna akan babuka da tattara ta guri ɗaya a bisa tsari na littafi. Ya ce to wannan ne qabla tadwin. Kuma iya karanta littafin sai da ya ɗauko a sunna tun daga zamanin sahabbai, yadda sahabbai suka kiyaye sunna, ya ka tabi'ai, ya ka almajiran, har ya zo zamanin da aka fara tadwini, su Imam Malik suka rubuta Muwadda, su waye. To shi da yake kila sunan littafin ya ji, kila ji ya ana faɗa ko gani yayi, wai yana cewa in ka karanta littafin sai an ce ga hadisi kana gudu. Shi kuma mai littafin ya rubuta ne dan ya ba sunna kariya da cewa sunnan manzon Allah dawwanan nace, ana rubuta ta tun zamanin manzon Allah yana dare. To irin waɗannan mabatan haka za su yi ta kashi buha. Wai ba mai wannan maganganun, wallahi maganganu na mintuna kaza, amma da na zauna na fara bi gaba gaba, kusan sai na hakura, na kasa bi ma, saboda duk inda ya kalma ɗaya, biyu, uku sai ya yi shirme. Duk kuma yana magana wai shi malamin hadisi ne, wai shi yana da rawanin hadisi a kan shi, kowa ya naɗa mai rawanin horo, kuma yana irin wannan shirme. Mas'alar da ake ta tattaunawa a kai ta qat'iyyu subuti da zanniyyu dilala, qat'iyyu dilala, qat'iyyu subuti, mas'ala ce ta ilimi. Kuma ba wai shi prof da ya fito ya magana ba cewa yayi malamai ba su faɗe ta ba, shi ma ya yadda an faɗe ta, amma me yake faɗa? Yana faɗa cewa ƙa'ida ce da aka yi ta ta saɓawa abinda manzon Allah da sahabbai suke kai. Har ya bada misalai ne da manzon Allah ya ɗaiɗaikun mutane suka isar da saƙon musulunci. To mu da haka mu ma yau abinda malamai suke faɗa, hatta masu cewa hadisul ahad yufidu zanna, har malaman da suke faɗar haka sun yarda cewa za a yi aiki da hadisin, kuma suna cewa hadisi da zai tabbata daga mutum ɗaya, sahabi ɗaya ji a gurin annabi, tabi'i ɗaya ji a gurin shi, tabi'i tabi'i na ɗaya ya ji a gurin shi, shi ma mai biye masa ɗaya ya ji a gurin shi, har ya zo gare mu ta hanyar ɗaya ɗaya ɗaya, inda ya tabbata, suka ce to wajibi ne a yi aiki da shi. Duk haka malamai suke faɗa. To da haka mas'ala ce ta ilimi. To haka masu shubuha suke, musamman a wannan lokacin. Shi yasa kullum nake maimaita mutane maganar ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, Muhammad bin Sirin: "Inna hadha ilma dinun", wannan ilimi addini ne, "fanzuru amman ta'khuduna dinakum", ku duba gurin wa za ku karɓa addini. To domin me? Da yawa yanzu sun shiga babin karantarwa da ilmantarwa, amma magana gaskiya ba su kai ba, ba daidai ba ne. Da akwai wanda ma na gani shi ya zo ma yana ƙoƙarin ya shiga matsala, amma bai ma iya faɗar kalmar ba. Ya yi rawani da komai, amma yana zununun dilala ko menene yake faɗa, bai ma iya faɗar kalmar ba. Wanda kuma yake so shi kuma ya jawo aya, ayan ma baya janta daidai, sannan kalmomin baya faɗar su daidai, kuma duk sun shigo da niyyar su zo su faɗi ilimi a ɗauka. To ilimi addini ne. Mutum ka yi taka tsantsan gurin wanda zaka Karɓa addinin ka. Mu ma yanzu mun kai lokacin da in mutum ya zo ya zauna, za mu ce: "Sammu lana rijalakum, ku gaya mana malamanku waɗanda kuka yi karatu a gurinsu, don mu san tabbata cewa abin da za ku faɗa ɗin wannan ne." Saboda yanzu sai ga mutum kurin ya ɗauko ya buɗe ya zo kuma yana ta wannan. To yan uwa, kada mu yadda a sa mana shakka cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi addinin nan in ba sunna, to wallahi wani abu za a kama daban, ba addini ba. Muna ganin yanzu ka kalli duk 'yan tatsinan da suke raye, kakka tafi na nesa, ka ɗauko na Katsina, ka ɗauko na Kaduna, ka ɗauko na Kano, wallahi ka bi su kai kanka, in ka bi su a hankali sai ka ga bankaura suke. Wannan ya ce adadin sallah ga inda ya samu ta, wannan ya ce a'a, shi adadin sallah ga inda, wannan ya ce shi sallah ma ga yadda yake, wancan ya ce ga, za ga kowa da yadda yake yi. Wancan an bai tambaya adadin sallah, ce eh, sun samu adadin rakoyin sallah 17, ai Allah ya yi umarni wa aqimus sala sau 17 a cikin Alkur'ani, da haka daga nan suka gane raka'a. Kai tun da kake a duniya ka taɓa jin an fassara aqimus sala da cewa raka'a ake nufi? Wani irin larabci ne wannan? Kuma mai wannan fa shi yake maganar kada a yi riko da hadisi, amma shi a riko da tafsirin shi. Da haka yana yin sallah kamar yadda muke yi, ina dalili? Ya tafi wancan bankaura. Lokacin da an samu an ce me yasa kuke yin sallah raka'a biyu, raka'a uku, sai ya ce Allah ya ce ja'ilul mala'ikati masana ko uli ajnihatin masana wa thulatha wa ruba'a. Sai ya ɗauko abin da aka yi magana kan mala'iku, ce su ne rako'in sallah. Duk in ka bi addinin za ban kaura ne a ciki, ba za su taɓa haɗuwa kan abu ɗaya ba. Domin me? Abin da zai saita su ya ɗora su ɗin sun guje masa. Magana kuma mutum ya tafi Bukhari ko Muslim yana ɗauko su hadisai yana cewa a bashi amsa in sun isa. Ai tuntuna an baka amsa. Bukhari da Muslim shekara sama da shekara 1000 aka rubuta su. Duk wani hadisi da za a gani a ciki ka ɗauko ka faɗa, ka koma malamai sun yi sharhi, sun faɗa, sun faɗi me yake nufi, sun faɗi abin da yadda yake nufi. Kai ne dai ko ka ƙi yadda, ko baka karanta ba, ko baka gane ba, amma ba wani sabon abu da zaka zo da shi. Kuma galiban ma sai ka ji sai ya ƙara wata kalma ta shubha wanda babu ita a cikin nassin hadisin, sannan ya gina kuma tambaya a kanta. Da haka in aka raba mu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba abin da mutum zai kama kuma ya kuɓuta. Alqur'ani hammalun ne zu wujuh, yana ɗaukan fuskoki daban-daban. Shi sa duk wani maɓannaci wanda yake raba kan shiga musulunci sai ya riƙe, ya riƙe Qur'ani. Amma me yasa suke yaƙar sunna? Dan ita ce za ta ware, za ta fidda. In ka ce ka riƙe Qur'ani, ka karanto aya, sai a ce to ayar ta saba hadisi, ma'ana tafsirin ka na ayar ya saba wa hadisi, da haka tafsirin ka na ayar ba daidai ba ne. Kai ne baka fahimta ba, tafsirin ka na ayar ba daidai ba ne, saboda ga hadisi ya ce kaza, ga wani ya ce kaza. To wannan abin da ake musu yasa to bari su yaki sunna din. To ta za su yaki sunna din? Shine ta irin wannan bankaura din. To dan haka duk inda dan bid'a yake da shubuha yake cin mutane.